To a lokacin tun da karatu ne a aji aji, lokacin ina karanta Larabci advanced level, kuma ana kawo paper ɗin daga London, University of London take jarabawan advanced level Arabic. To kuma duk shekara sai an sa ku yi essay akan wata waƙi'a a tarihi. To normally sukan sa waƙi'a irin waƙi'atul Jamal, da wanda sabon Jamal zai fito, ko Siffin, ko kuma dangane da aƙidun Shi'a, ko wani abu mai kama da haka, sai su maka kai essay a kai. To kusan duk shekara sai sun yi wannan tambayan, da yake daga London yake zuwa. To saboda haka sai muka karanta wa'annan tarihin abubuwan da suka faru, waƙi'an Jamal da Siffin da Nahrawan ma, da kuma ainihin aƙidun Shi'a da sauransu. To har cikin shi wannan ta ban ta shi teacher ɗin mu a lokacin yake ce mana daga cikin aƙidun Shi'a akwai imani da imamiyya. To su a wurinsu duk abin da imam ya yi sai ka yi. To sai ba da mummunan misali, ya ce Allah misali in imam ya kaza, ya faɗi wani abin da yake haram, ya ce kai ma sai kai. Sai muka ce to ai Alƙur'ani ya haramta wannan. Sai ya ce ai su ba ruwan su, imam kawai suke bi, in ji abin da imam ya kawai suke. To sai muka ji abin wani iri, ya ce to za a yi haka nan, wani irin addini ne? Wasu suka ce ai, sai ya ce ai su ba ruwan su, inda imam ya ce kaza shine imam, inda imam ya ce. Wato sai nuna imam ɗin yana iya saba ma ka'idan addini, amma wasu abin shi haka ya nuna mana kai kawai za ka yi dai ba ruwanka kawai in imam ya abu ka yi. To saboda haka dole a lokacin tunanin mu dangane da shi a wani murguɗaɗɗe ne. Wani ga mu wannan 73 ba zamanta ba, mu a aji muna karanta advanced level Arabic a lokacin.